Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kwanan watan mu 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana 1445 da 47, wadda ya daidai da wato ainihin 10 ga watan tara miladiya 2025. Karatun hudubar mu a yau akan tarbiyya ne. Dangane da tarbiyya, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, makamashin wutan jahannama mutane ne da duwar watsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun, akan wuta akwai mala'iku masu kaushin zuciya, shidadun, masu kuma tsanani akan abin da Allah ya umarce su su azabtar da kai. Allah ya tsare mu. La ya'suna Allah ma amarahum, Allah ya ce ba sa saba masa cikin abin da ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su. Yasa wani wajen Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku suna jin tsoron ubangijinsu min fawqihim, tun daga samansu, ma'ana Allah yana sama kenan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da aka umurce su. Allah ya sake cewa wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, kuma zuri'arsu ta bi su tare da imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu gwama su ran kiyama tare da zuri'arsu. Wama alatnahum min amalihim min shay, kuma ba da mu rage musu daga cikin ayyukansu ba na komai. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum a cikinmu abin da ya aikata, ko ɗa ko uba, da a jingina masa. To Allah ya sa mu haɗu da Allah a cikin tsari mai kyau. To a nan yanzu wayannan ayoyi in ka tsaya a haka sun ishe ka gargaɗi cewa lallai lallai abin da ka haifa ba da ka bar shi kara zube ba. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa a cikin littafinsa Usulu Thalatha, yace anna Allah khalaqana, alle Allah ta'ala ya halice mu, yace kuma walam yatrukna hamalan, Allah bai bar mu kara zube kaman dabbobi ba, bal arsala ilaina rasula, kai ya turo mana manzo, ya turo mana manzo. Yace Allah madaukakin sarki cewa inna arsalna ilaikum rasulan, lalle mu mun tura muku manzo, shahidan alaikum, yana mai shaida a kanku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar irin yadda muka tura manzo zuwa ga fir'auna. Fa'asa fir'aunur rasul, manzan ya saba wa fir'auna ya saba wa wannan manzan shine Musa. Fa akhadnahu akhdan wabila, Allah ya ce muka masa kamu damka wadda take mai tsanani. To kenan Allah ya turo mana manzo, ba a bar mu karazibe ba. Kai kana kallon Qur'ani ko kana kallon fiyo musulmi wanda ya aiki da abinda musuluncin ta karantar, to da ka gane cewa wannan ba karazibe ne addinin ta ba, ma'ana addininsa ba a karazibe take ba. Da musulmi zai lura da abinda yake gabansa, to da ya bambanta da rayuwar da yake yi a yanzu na karazube. Za ka ga mutum ya auri mata ya bar ta karazube, da ga mutum ya haifi ɗa ya bar shi karazube, mutum ya haifi ya budurwa ta kai lokacin da wani zai iya jin sha'awanta, amma ya batta wa gayu karazube, wanda ya so ya hira da ita, da wanda ya kai darajan da wanda bai kai darajan ba, duk zai taya yarsa. To wannan kaga rayuwa ce ta karazube. To Allah bai bar mu karazube ba, bai bar mu a banza ba. Yanzu da yawan wasu iyaye in ba sun tuba duk da kafansu za su shiga wuta. Na rantse da Allah akwai waɗanda sun haifi ƴaƴaye, wallahi sanadiyyar ƴaƴayensu nan da sallansu da azuminsu da zakkansu da duk abin da suke ba zai hana su shiga wuta ba. Duk abin da suke yi ba zai hana su wannan shiga wuta ba. Tabbas in dai Qur'ani ba ƙarya bane sai sun shiga wuta. Alal misali, Wani ya aifi ya, ya bata wa gayu, kuma kana sallah, kana neman aljanna, ka zo juma'a, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk na ibada. Amma ran kiyama sai Allah ya ce to wannan yan ta kai ka wuta, kuma kana kallo Allah zai yi umarni wa mala'iku su wurga ka wuta akan yarka guda ɗaya. Wani ya bar ƙofar gidansa, duk gayun nan nan suke zuwa su je su shakata da kuma wa da yarsa. Wannan yana nan yana faruwa tsakaninmu a yau. Ko talauci ne, ko son zuciya ne, ko jahilci ne, ko rashin tsoron Allah ne, ko kuma mantawa da kwanciyar kabari ne da tambayoyin da Allah zai maka, ko kuma a'a rashin imani da kwanan da kwanciyar da tashin kiyama ne da azaban da Allah ya tanada masu wannan, ko kuma bushewan zuciya ne kawai, ko talauci. Ni na rasa me dalili. Ka aifi ya, kuma kai da kanka kana kallo wani ya zo ya tsaya da ita, kuma kai da kanka kana kallonsa, kai ka san ɗan iska ne, ta ma ka bashi da yarka. Kai da kanka kana kallonsa, in an ce kawo sadaki ba zai kawo ba, kuma kana kallonsa da yarka. Kuma kana kallon wani, kai ka san cewa ya zo wajen yarka ne, in kafa ya ɗauke tattaɓa mata nono da duwawunta da ko ina ya rungume ta, kai ka sani. Kai kana kallon akwai hiran da ake yi a cikin duhu da ake yi, kai kana cikin gida, kuma ko ka fito ka zo ka wuce, kana kallon yar nan a cikin duhu wani ya sa ta ana zaune, kuma kai ka san menene zai kasance. Ko kai ne aka haɗa ka da yar wani a lungu, kai ka san sai wani abu ya faru, tunda shedan ne na uku. To amma kana kallo ga yarka nan kuma su biyu a wani gefe, ko a buɗe moto a yi hira a ciki. Wallahi wallahi masu wa'annan abubuwa, sallan da kuke aikin banza kuke, azumin da kuke aikin banza kuke, dan dukka wa'annan abubuwa Qur'ani ya ce wanda ya bar iyalansa haka sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta. Kuma kai kana jiran shiga wutan. Gagayu suna ta ƙodugo, suna samun kuɗi, suna yaudaran ƴaƴayenku. Wani da gangan ya gani fa ƴarsa tana riƙe da wannan waya, amma bai damu ba. Kana talauci, ana kallon ka kai, kowaye ya saya maka waya kaman wannan a yanayin matsayinka, akwai wanda in ka gan shi, in ka bashi waya kaman wannan, a ran da ka bashi, in ka sayo wayan nan naira 500,000 ne, shi zai nemi mai naira 100,000 kawai a bashi je ya sayo buhun masara ne. To wannan wayan nan da kai kake nema a baka ka sayar ka sayi buhun masara, kaga ba kai ka saya ban, an gani a hannun yarka ko? To amma kai kana gani a hannun yarka, kenan ya gwada cewa kiyama ta zo kusa, cewa ƴaƴa da su fi ƙarfin iyayensu su juya su, tunda baka isa kai komai ba, baka isa kai komai ba. Ga yaran nan duk muna kallon su, sun fi ƙarfin iyayensu. Ta yaya ne da ka ga ƴarka wani ya saya mata waya kuma ka ce zai bata haka, kuma ya taya ta ita ta ƙi? Dan Allah, dan Allah, dan Allah, me yake karya zuciyar mace? Ba kyauta ba ne? Ko uwarta ne kake, in kana neman, idan kana neman yarinya, kai ni na taɓa ba mu wani shawari da ke mutumin kirki ne, sai uwar wai ba ta so, sai daga nan yarinya ta fara yauki tana wani abin nan da sauransu. Na ce kana zaune kai kana neman yarinya kuma ka cancanci ka neme ta, uwarta tana kallon ka jigare jigare tana wani abu, ka buge ta da kyauta, shegiyan banza. Kuma abin da aka yi kenan, ustazi ya zo da siffa mai kyau, an ce ba da a bashi ba, ka bugi uwar da kyauta, da fara kai dan waye ne kan? Oh, ka ce kai dan Ladi ne, dama Ladi gidanku akwai albarka, ka gado albarka gidan su Ladi kenan. Ƙarya ne kuma, ba wani abu ba ne. In ka ji an ce kana da albarka, kana yin kyauta ne. To me yake karya zuciya? Kyauta ne, turmin zani, kuɗi, kayan shafe-shafe. To dan Allah ka gaya mu, wanda aka je aka yi wa ‘yarka haka, kuma wanda ya yi ɗin haka kawai ya ƙi ma uwarsa, ya ƙi ma ubansa, ya ƙi wa ƙannansa, duk suna buƙatan abin da ya kawo wa ‘yarka ɗin nan, kuma kai an kawo, wala kai ka san ya zo ne ya biya buƙatarsa da ‘yarka, ya zo ne ya biya buƙatarsa da ‘yarka. Me yawa student ne, lokacin karatu bai yi ba, don haka ya ga wata yarinya an haife ta a banza, ya auna ya gano uban shashasha ne, gaula ne, da haka bari ya shakata da yarsa. Kai kuma ka yarda gaula din ne. Dan so tari kun ga a nan wajen wani dan gaye ya zo mun yi hira, Har na masa nasiha na ce a tuba to. Ya ce Allah ya mana addu'a, Allah ya ganar da mu. Ya ce su in za su nemi yarinyar banza, kafin su neme ta rukunai uku suke dubawa. Rukuni na farko, bleaching. Ya ce in ka ga yarinya tana bleaching, ya ce to me yi ce. In ka ga yarinya tana toshe fuskanta, tana wani fita, so tari kuma sukan fita tsirara, da ta saka ɗan pant ko wani gajeren wando, ta ɗauki wani dogon himar ta saka, ko ta ɗauki wani dogon riga ta saka, wani wanda yake kama da himar amma ba himar ba ne. Ya ce ta wannan me yi ce. Awun na farko da suke gane kenan. Ko in suka ganta da babban waya, ya ce in ka ga yarinya da babban waya, ya ce sun gano ta. Ta dai riƙe waya kawai wani babba, sun gano ta. In ka ga yarinya tana yawaita magana da mazaje anyhow, ya ce wannan kai yar yi ne. Rukunin yarinya na farko kenan da suke dubawa. Kaɗan daga cikin abin da ya faɗa kenan. Ya ce wannan me yi ne, ka taya kawai, ma'ana karuwa ce. Karuwan kuma na gaban iya, ba ragi ba ƙari. To ka je ka duba yarka ka gani, wani a gabansa yarsa take yin wannan bleaching ɗin, a gabansa yarsa take wannan bleaching. Sannan daga na gaba sukan auna gidan da yarinyar ta fito, sukan gane za su yi nasara. Na farko uban ake kallo, sai sun raina uba, sun yadda da cewa wannan mahogani ne, uban shashasha ne kawai, ba da kataɓus. To wannan da a iya neman yarsa, ba zai ce komai ba, ba zai ce komai ba. Irin wannan, irin uwa iyaye masu sakaci su duba kuma uwa. Suka ce uwa kuma ko tana da zafi, kyauta yakan buce ta. Ce ka zo ka yi kyauta ma yarta, ka kyautata ma uwar yar, ka kyautata ma yar, ka ce ga wannan kuma ba wa mama. To in ta ga abubuwan suna samuwa kuma ba sa yankewa, za ta yi sanyi. Babban mai zafin kai ne, amma in uwar tana da zafi, kai kana da sanyi, suna nasara. Ya gaya mun haka. To kaji yanda ake yin ta kenan, yanda ake yin ta kenan. To kai yanzu kai ka san abin kunya ne a ce wai yarka tana bleaching. Abin kunya ne yarka tana fitowa tsirara, ta je ta saka dan fan a jikinta, ko ta saka wani gajeren wando tsiraranta, daga ita hebreziya sai wani dan fan a jikinta, sai ta ɗauki dogon hibar ta saka, kowa yana kallon abu na manne mata a jikinta. Kai kanka ka san cewa abin kunya ne in kana da hankali kenan. Duk ga yaran abin da yake tafiya. Yanzu akwai lokacin da na dawo na yi tafiya da ni da Mutari, na zo na yi fakin ɗin moto, na zo don shiga gida, sai na ga wani hiran banza, sai na kafa tarko. Ina tafiya can he na je na kewaya na dawo. Ina dawa he na zo na samu wasu security mu, nace ku zo mu je. Wallahi tallahi na rantse da Allah muna ina isowa, ashe saurayin ne ya wuce ni, ya ji motsi na, dama an ce masa ina da zafi. Ka san Allah, wallahi tallahi haka ya zo ya wurke wandansa a kwaɓe, hannunsa a azzakarin shi ya riƙe, yana gudu yana saka wando. Wallahi tallahi. To ya kawai muka zo muna cewa ashe gayi can ya wuce. Kafin ka ce nan da nan, saboda lungun banza da ake ta yi anguwan talakawa, ya shiga lungu ya gudu. Abin da yake faruwa kenan. Ina ubanta? Yana cikin gida, amma kuma na hirar iskanci da yarinsa. A nan hanyar lungun nan dan shigo wata rana, sai da na yi fakin ɗin moto na, na ci kwalar rigan wani, na gware shi, na ce ka ji ni ko? Ita yarinyar kuma ta ruga ta shiga cikin gida. Kun san ɗan iska da ya haka ya wutsul-wutsul ya ƙwace ya ruga, wallahi sai ya tsere. Da na so in kawo shi nan ofis ɗin. Ba wani abu ba ne, zina suke yi. A farkon lungun nan ina tahowa wani gida da ba zan faɗi sunan gidan ba, suna tahowa, uwar tana, duk iyayen suna gida, ita kuma yarinyar an bata misalin ƙarfe 10 ga ɗan wani lungu haka a cikin gidan haka, in ka zo suka turo ƙofa. Abin da yake faruwa kenan. To kai kana ina? Me yasa da zo hiran yarka kai kana kwance a gida haka kawai? To shine matsalan da yake faruwa. Kai, akwai wata yarinyar da ta zo da ta suma mun a gidana. Ina ce a a a ba a nan ba. Dan yanzu sai a ce a fakan lamaye ne. Ta zo neman fatawa na cinye ta. Yanzu ake manna maita. An fahimta? Balle an ga ina gini sai a ce shan jinin mutane nake, duk wanda ya mutu ma ina shan jininsa ina samun kuɗi.
Ka san maki baya raina laifi ko mun kashin sa. To almuhim, ta zo tana min fatawa. Wani ne yake neman ta, neman ta da yake yi ɗin nan sama da shekara 5 ya ba da sadaki, wai yanzu kuma wai in masa nasiha. An kawo min nomba, an kawo ƙaran shi in masa nasiha. Na ce nasihar me? Wai ya janye, gashi ya je yana neman wata, har kuma da katin ma ta riƙe katin a hannunta, hujja kenan an kawo min. Sai na ce mata to na ji. Na farko, ke ki sani ni ba yaran ki ba ne, ni mai karantarwa ne, ba a ce min ga abin da zan yi. Lokacin da yake neman ki na sani, ina ubanki, ina uwarki, ina wanki, ya aka yi su jahilan ina ne za a zo a ba da sadaki su bai da ke arha? Wanda suka zo ta da ita nace ki gaya min gaskiya, zan miki tambaya. Wannan da yake neman ta ɗin nan, yaya hiran da yake zuwa? Ta ce ai kullun sai ya zo, da yaushe? Da yamma. Ki faɗi tsakaninki da Allah, da ya ba da sadakin nan baya ɗaukan ta suna fita? Ta ce wannan kamala a faɗi gaskiya tsakani da Allah. Sai na ce oh, kun gama iskancinku da fetsarewanku ko? Yanzu ya gama ɗana ki, ya gama da ke, ya watsar da ke, ai ya je neman aure ne can inda ya kamata, ya watsar da ke, yanzu ke kin zo kin zama kwandon shara, kin zo kina son in mene? Ai ko ya za a yi ba zai taɓa auren ki ban, dan gaya miki gaskiya. Ai ya riga ya gama da ke, kin mai da kanki arha, iyayenki suka sayar masa, kuma wannan sadaki da kuke ta magana bai zo ya karɓa ba, dama ba zai karɓa ba, ya biya ne dan ya biya bukatarsa. Ku je ku ci sadaki 50,000, ke kuma ya gama da ke, ya ɗana ki. Sai yarinya ta fara katari da ta faɗi, na cuci kaina, me nace ba a nan ba. Yawa, riƙe ta ku tafi. Iya fatawan kenan. Nan ba kuma kin ga ba dan karɓa ba, ku shige ku tafiyar ku. Aka ja ta tana tafiya kan da ƙasar ruwa ya baki babban zakara. Nace aje a kare can, ba ni na haɗa su ba. Kai uban mahaukacin ina ne wani zai zo yaudare ka da 50,000, ya zo ya ta hira da yarka, ya yi ta ɗaukanta, yana fita da ita. In uwan ne take ɗaura gindi, kai me yasa ba za ka je ka samu uwan ka kore ta? In ni ne yana miki dukan tsiya wallahi. Ai ka kore ta, sai ka kore ta in ba za ta gyara ba, dan da ta ɓata maka al'amari. To ya kamata iyaye ga kunan kuna zaune, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. A ji tsoron Allah, a kiyaye. Wannan nasiha da nake kenan. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine, ina waɗanda suke auren karambani. Qur'ani ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su samu daman yin aure ba, to su kame har sai Allah ya azurta su. Su kame har sai Allah ya azurta su. In duk baka da mata ko guda ɗaya, baka da halin yin aure, baka da wajen zama, baka da ƙarfafan tattalin arziki, Allah ya ce ka yi haƙuri. Daidai da hadisin manzo Allah, wanda wa man lam yastati' fa alaihi bisawm, wanda bai samu dama bai ta yin azumi, saboda ta zama masa kariya ga kalle-kalle. Haka Qur'ani ya faɗa, haka hadisi ya faɗa. In mata ɗaya kake da shi, ka ci gaba da inda da ka yi ku zauna a gidan hayan da kuke zaune har Allah ya azurta ku. Amma kana gidan haya ko kana gidan gado ko kana gida mai ɗaki ɗaya, ka je ka lafto ‘yar wasu ka zo ka ƙara ka ce ai Ƙur'ani ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ya ku jahilai. Ko? To wannan kaga shirme ne. Sai ka ji mutum yana kawo ayan yana cewa masna wa thulatha wa ruba', ya san wannan ayan amma bai san haƙƙin da Allah ya ɗora masa ba. Shine da ka ga da yawan mutane suna yara duk furfura ya ci ƙaniyan kansu gabaki ɗaya, da gemu da furfura, ka tara abin da ya fi ƙarfinka, kai kanka baka da lokacin zama. A nan ne ƴaƴaye suke lalacewa. To bari in gaya muku, na zo mazan da nake so in yi magana. Jiya mun yi mitin daga masu sarautanmu, tun daga Sarkin Bauchi zuwa hakimin cikin gari da sauransu, kuma an yi mitin an tattauna duk anguwanninmu nan bala'o'in ƴaƴayen da ake ta samu, ƴan sara suka, barayi ne, menene, duk wannan abin da na gaya muku shine matsala. To ka auri mata baka iya ciyar da ita, har kan samun kan daidai daidai sama sama, kuma ka je ka sake auro wata. Ai ko mata ɗaya ne ya kamata in ka haifi wani ƴaƴaye ka gane cewa yanzu ba na iyayawa da wa'annan da ƙyar da ƙyar ne, sai ku dakatar da haihuwa.
Iya abin da Allah ya baka sai ka tsaya haka. Amma in ka je ka ɗauki wancan hadisin nan da manzo Allah yake cewa tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, to ai ba ana magana da jahili wawa ba ne, ka gane manzo Allah yana magana da mai hankali ne, malami. Ka ce malamai su maka bayanin hadisin cewa ku auri mata masu ƙaunanku, masu aihuwa, don yi alfahari da yawan ku ranar tashin kiyama. To gaya mun, annabin ka barawo ne? Annabin ka dan sara suka ne? Annabin ka shashasha ne? Dan shaye shaye ne? Dan kaza ne? Dan kaza ne? Ba haka annabi yake ba, tsaf tsaf yake ko? To kai ɗanka yake su tashi tuta ɗaya da manzon Allah? Ai ɗanka barawo ne, baya tutan manzon Allah. Ɗanka dan shaye shaye ne, baya tutan manzon Allah. Ɗanka ɗan sara suka ne, baya tutan manzon Allah. Ta ina annabi dai alfahari da ɗanka ɓarawo, ƴarka mazinaciya, ƴarka karuwan gaban iyaya? Za a yi annabi ya yi fari da kai? Baka da labarin manzo Allah ya ce ran kiyama dan zo jikin tafkin Alkausara, wasu su zo sai in ga ana kore sun ce al'umma na ne, al'umma na ne. Sai a ce ai baka san me suka haifar bayan ka ba, ai sun canja duk karantarwanka da tsarinka, ba ma sa kama da kai, yan iska suka zama, yan bid'a suka zama. Sai manzo Allah ya ce so sun sake ni, eh, ba sa tare da ni, eh, karantarwa na sun aje. To sai manzo Allah ya ce a tunkuɗa su, a tunkuɗa su, ba ni ba su, ba si ba su ba ni, a lahiran ma kenan. To kai kana ta tara ƴaƴaye, kana ta tara mata, ka je gidan haya ka tara gidan haya guda uku, duk matanka ne, biyu a gidan gado, biyu a gidan haya, ko duk hudun ma a gidan haya. Wannan ɗan ya taso wandansa a barke, wannan ya taso wandansa duk faci. Haka aka ce ka haife shi? Ka san baka shirya ba, me yasa ka haife shi? Baka da wandansa, me yasa ka haife shi? Baka da rigansa, me yasa ka haife shi? Baka da abin da aka ciyar da shi, me yasa ka haife shi? Me kake so ka yi? Me bukatanka? Me burinka? Kai da kanka ka yi da kanka, kai kana haifan abin da za su kawo maka hawan jini. Ka haifi abin da ya fi ƙarfinka, ka auro abin da ya fi ƙarfinka, ka kashe kanka. Rayuwar duniyan ba za ta maka daɗi ba. Baka da lokacin da zaka huta cikin iyalanka, baka da lokacin da zaka hira da iyalanka. Kullun tagumi, kullun tagumi. Wannan damuwan ya zo, ka gama ba, wannan ya zo, baka gama ba, wannan ya zo. Hawan jini ya kashe ka, kai kanka kai ciwon zuciya ya kama ka, ka ɗaura wa kanka damuwa, baka da hutu. Ka haifi daidai da abin da zaka iya, ka auri daidai da abin da zaka iya. Annabi yana magana ba da kai mahaukaci ba ne, ka je malamai su maka bayanin hadisin. Ba da kai ake yi ba wannan ayan da ake magana din, ba mahaukaci. Ka je malamai su maka bayani. Allah ya sauƙaƙa. To ai gaskiya ne ko? To Allah ya ba mu sa'a. Ba ina nufin kar ko da wanda ya tsargu da shi ake yi. Dan na wasu na ga wasu suna dariya, suna dan zuru zuru da ido. Wanda ya ce to na ce masa mahaukaci. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gaskiya lokaci ya riga ya ja, akwai bukatan mu yi sallah haka. Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Assalamu alaikum.